Future continuous tense yana nuna cewa wani abu zai auku nan gaba na tsawon wani lokaci. Jimlar da za a iya yin amfani da ita domin samar da future continuous tense za ta iya kasancewa jimla ta affirmative da ke tabbatar da magana, sannan kuma za ta iya kasancewa jimla ta negative da ke musanta magana, kana za ta iya kasancewa jimla ta tambaya, wato interrogative. Future continuous tense as affirmative sentence. Ana yin amfani da future continuous tense a affirmative sentence ne domin nuna cewa wani abu zai auku nan gaba na tsawon wani lokaci. Ana samar da shi ne ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato za a fara sanya kalmar will, sannan a sanya kalmar be, sannan daga bisani a kawo kalma wacce take ɗauke da haruffan ing a ƙarkenta. Misali, the student will be making preparations for this lecture. Ma'ana, ɗaliban za su fara shirye-shiryen zuwa wannan lakcan. She will be writing a novel for students. Ma'ana, za ta fara rubuta wa ɗalibai littafin labarai. He will be going to Kaduna. Ma'ana, zai fara zuwa Kaduna. Future continuous tense as negative sentence. Ana kuma yin amfani da future continuous tense a jimlar da ke musanta magana ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato ta hanyar haɗa kalmar will da kalmar not da kuma sanya kalmar be daga bisani. Kuma daga ƙarshe a sanya kalma wacce take ɗauke da haruffan ing a ƙarkenta. Misali, students will not be coming here. Ma'ana, ɗalibai ba za su riƙa zuwa nan ba. You will not be living forever. Ma'ana, ba za ka kasance a raye ba har abada. You will not be washing your clothes if you get married. Ma'ana, ba kai ba ne za ka riƙa wanke tufafinka idan ka yi aure. Future continuous tense as interrogative sentence. Ana kuma yin amfani da future continuous tense a jimla ta tambaya ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato za a fara da sanya kalmar will, sannan a kawo suna ko wakilin sunan mutumin da ya aikata wani aiki a cikin jimlar, sannan daga bisani a sanya kalmar be, sai daga ƙarshe kuma a sanya kalma mai haruffan ing a ƙarkenta. Misali, will you be going to school? Ma'ana, shin za ka riƙa zuwa makaranta? Will she be taking her son to school? Ma'ana, shin za ta riƙa kai ɗanta makaranta? Will he be going to Kaduna tomorrow? Ma'ana, shin zai je Kaduna gobe?